Shugaban ƙungiyar Tuntuɓa ta masu ruwa da tsaki na arewacin Najeriya kuma mai neman takarar kujerar sanatan Kaduna ta Tsakiya, Ambasada Yarima Usman Shettima, yana taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar watan Ramadan mai alfarma. Yarima Shettima ya ce watan Ramadan lokaci ne na ƙara kusanci ga Allah da yin ibada, haƙuri, yafiya da kuma taimakon juna, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Yarima Shettima ya kuma yi kira ga al'umma su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa Najeriya addu'ar samun zaman lafiya da haɗin kai da ci gaba, tare da yi wa shugabanni addu'ar samun hikima da adalci da nasarar jagoranci domin alheri da bunƙasar ƙasa. Yarima Shettima ya ƙara da cewa watan Ramadan dama ce ta gyaran hali da ƙarfafa zumunci, sannan ya buƙaci al'umma su rungumi soyayyar juna da fahimtar juna domin gina ƙasa mai ɗorewar zaman lafiya. Yarima Shettima ya kuma roƙi Allah ya karɓi ibadu, ya gafarta kurakurai, ya kuma sanya wannan wata ya zamo sanadin alheri, rahama da kuma ci gaba ga al'umma baki ɗaya. Yarima Shettima, Ramadan Mubarak.